ما رزقتنا من النساء والبنين يا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين.
Ina Sayyidi Usman yana nan? To, masu girma, ko in ce mai girma mai daraja Sarkin Gabas, Dagaci, Dogari, Sarkin Arewa Araba, mai girma Sarkin Arewa Araba, Farfesa Dr. Abubakar Abubakar Yagawal, shugaban Majalisar Sufawa kuma shugaban ɗariƙa ta Tijjaniya, mai girma Honorable Liman Araba, tsohon ɗan majalisar dokoki, shugaban kuma majalisar dokokin Allah masallaci, babban malami, babban shehi Sheikh Malam Tukur Gomirari, limamman wannan ƙauyuka da kuma wannan garuruwa, Sheikh Malam Marabo daga birnin Tawa, Jamhuriyar Nijar, Sheikh Malam Adnanu daga Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, Sheikh Malam Abdullahi Gangaren Alaramma, Sheikh Malam Hamza daga birnin Madawa, ƙasar Gobir, kuma babban amina ango, sharifai jinin Annabi Muhammadu. Ba matsayina ba ne in yi magana, a matsayina ina ƙanin ango, amma jama'a sun wakilta ni in ce wani abu, in nuna godiyata da jin daɗi na. Jikokin shehu da 'ya'yan shehu, akwai fiya-fiya maganin kashe ƙwari, Dr. Shehu Malam Nura Konni, Birnin Konni, yana nan, wakilin ango kuma uba ango Alhaji Abubakar, manya-manyan wakilai da suka zo nan gaba ɗaya, limamin Bimbiso, limamin Tambarka, hakimin mu na Ƙaura, gaba ɗaya jama'a ba zan iya zana kuma dai mutanen sama da mutanen ƙasa. Assalamu alaikum. Jama'a, Hillani ne suka amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shugaban 'yan kasuwa Alhaji Sa'idu, shugaban 'yan kasuwa Ilela Amarawa, Sayyidi Sa'adu ɗan Shehun Ƙaura, Sayyidi Umar ɗan Shehun Ƙaura, Sayyidi Aminu ɗan Shehun Ƙaura, Sayyidi Salih da sauran waɗanda muke tare da su. Mai martaba Sarkin Gabas wanda muka wakilto zuwa auren nan, gida ne cikin gida, sunan shi Sheikh Khalid ɗan maulanmu Shehu Muhammadu Ƙaura Asha. Babansa sunan shi Ibrahim, baban babansa sunan shi Muhammadu Mustapha, baban baban shi sunan shi Muhammadu Tukur, baban Muhammadu Tukur ɗan Shehu Muhammadu Bello, jikan Usmanu Ɗan Fodiyo. Daga wannan jika ne, ko in ce kama kunnai na maulanmu, kuma ɗaya daga cikin mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Don haka gida ne kuka bayar da yaku, kuma gidan musulunci. Wanda ya zo Ƙaura yana da labarin Ƙaura. Ƙaura wani babban malami ne aka yi, na gaya muku jika ne na Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Don haka baya yana jikan Shehu Ɗan Fodiyo, kuma rukuni ne, khalifa ne na maulanmu Shehu Ibrahim. Uba ne gare mu a wannan yanki, ko kuma in ce a wannan duniya gaba ɗaya. Shine Allah yadda yake, yaf'alu ma yasha'u ne, ya hukumu ma yuridu ne, yaf'alu ma yasha'u. Ya kaddarta Sheikh Khalid cikin lalabe lalabe hadar Allah ta yi ta haɗa aurensa da yakku. To inda kuka kai, ku cire wani taraddudi, kun kai yakku gidan musulunci, kun kai yakku gidan imani, kun kai yakku gidan da jin baki da karantar da baki. Ko da ba auratayya ba, gida ne wanda ba a shakka ko dubu nawa bako ya zo wannan wuri, gida ne na musulunci, gida ne na karɓar baki. Fatan da muka yi, ku yi ƙoƙari ku ba ƴanku babban kalme. Babban kalme shine haƙuri, shi yake girbo abubuwa da yawa. Ku gaya wa yarinyar nan taku kamar yadda Annabi Muhammadu ya ce almajiran Fatima Zahra su je su yi mata wa'azi. Suka zo gabanta suka zauna, suka ce da ilimi na sawa in za a kai mace gidan mijinta ba za a yi mata wa'azi ba, da ke ce doktoriyar mu ce, ke ce babban malaman mu. Amma tun da mai gidanki kuma babanmu, baban kowa, shugaban 'yan birni da ƙauye, Annabi Muhammadu ya aiko mu, ya ce mu zo mu yi miki wa'azi, dole mu yi miki wa'azi. Annabi ya ce haƙurin da gare ki ki ƙara, kyautar da gare ki ki ƙara, ladabin da gare ki ki ƙara, son jama'ar da gare ki ki ƙara, Abinki ya zama na mutane, na mutane ko bai kula da ke ba, ki kula da shi ba. In ki haka sai ki waye gari kin zama uwayen mutane. In ki haka sai duk gari ya so ki. Da haka ina son mai martaba a ƙara jama yarinyar kunnai. Babban gida ne, shehi yana da aure, ba shi ba ita ɗaya bace kenan. Babban gida ne wanda ya tara babban iyali daban-daban. Akwai mutanen Cote d'Ivoire suna da aure a wannan gida, akwai mutanen Guinea Bissau suna da aure a wannan gida, akwai mutanen Najeriya suna da aure, akwai na Mali, akwai na Yamai, akwai na Ghana, duka sasannin nan suna nan da aure wannan gida. Ko wacce ka ji sunanta ya yi kyau, to kyakkyawan halayenta ya jawo mata. Ko wacce ka ga jama'a na son ta, to halayenta ya zo mata. Kuma insha Allah, tun da na kalli huskar mai martaba sarki, na ga gashi ya cika da murmushi, baki na dariya, rawani na dariya, na ko san haka diyar take. Allah ya sanya da alkhairi. Da haka mun isa muna isar da godiya da sunan ƙasarmu gabaki ɗaya, Jamhuriyar Nijar, da sunan hukumarta da malamanta, da sunan khalifa da muka zo mai niyaba. Muna godiya ga dukkanin jama'a, kuma muna ba ku haƙuri, an ce ƙarfe 2, hatta babban yaya na gashi ya riga mu wannan wuri, amma ya gwada mukami ne, ya karɓi mukami ne. Shehu Ƙaura ya ce wai mai gayya shi ka riga wurin gayya in ba shi son a yi mai gayya. Shehu da Farfesa ya gwada gayya tashi ce, don in an ce harkar musulunci shi zai tara kai, in an ce harkar ɗariƙa shi zai tara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a musulmai da suka fito daga ƙauyuka gabaki ɗaya da wanda suka fito daga cikin birni, kowa da suna ne da mukami ne. Yadda muka taru nan lafiya, Allah ya kai kowa gidajensa lafiya. Wannan fitina da muke ciki, zan ba ku maganin ta bi haulillahi wa quwwatihi. In an riƙe ta, za a yi maganin wannan fitintunu gabaki ɗaya. Faɗar ta faɗar manzon Allah Annabi Muhammadu ya ce duniya in an yi mata abu huɗu ta zauna lafiya lau: yaro da yarinya a kai su makaranta, in ma ta boko, in ma ta arabi, in ma a haɗa su gaba ɗaya. Ya mace in ta isa aure, a kai ta gidan mijinta. Mahaukaci da barawo a tsare su, a ba su abin da suke so. Jahilai su yi shiru, malamai su yi magana. Idan an yi haka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za a samu fitina ba. In yaro ƙarami yana makaranta, dan cizo ba za ka je yana faɗa gida ba, dole yaro zai tashi cikin tarbiyya mai kyau. In ya mace ta isa aure, an kai ta gidan mijinta, za ka ga an samu kwanciyar hankali, da cizo mutunci ne ya karu, ya kare, kuma gidansa ya karu. Allah ya ba da ikon haka. In ka ga ana neman gadi, ana ɗaukar kokara ana sawa mai gadi da bindiga, to barayi a akwai. In ka ga ana tana jin tsoron duka, mahaukaci a akwai. In ka ga.